Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu fitattun 'yan Najeriya sun nuna goyon bayan su 100% ga matatar Dangote akan rikicinta da PENGASSAN da wasu ƙungiyoyin mai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wasu fitattun 'yan Najeriya da suka hada da Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da Bishop na cocin Katolika a jihar Sokoto Matthew Kuka Sheka sun goyi bayan matatar Dangote. Sun bayyana goyon baya ga matatar mai na Dangote bayan sukar da wasu ƙungiyoyin gwadago da suka hada da PENGASSAN, NUPENG da Damman ke yi mata. Jaridan Punch ta rawaito cewa tawagar ta yi kira da a kwantar da hankali tare da gargaɗi cewa irin waɗannan hare-hare na iya hana masu zuba jari sha'awa a Najeriya. A wata sanarwa da haɗin gwiwa da aka fitar a ranar Talata, Sarki Muhammad Sanusi na biyu, Labaran Kuka Sheka da wasu mutum 11 sun ce lamarin PENGASSAN ya nuna tsoro da ake da shi akan zuba jari a Najeriya. Sun ce yajin aiki ko barazana da ke hana iskar da kayayyaki ga matatar bai kamata ba, kuma duk wata damuwa kan ƙasa ko duniya ya kamata a magance cikin lumana, ba yajin aiki ba. Sanarwar ta jaddada cewa matatar Dangote ta riga ta fara sauƙaƙa matsin lamba a kasuwanni, inda ake sayar da man fetur daga 1,500 zuwa 820 a wasu wurare. A cewar su, wannan sauyi na rage farashin sufuri da abinci kuma yana nuni yadda matatun na cikin gida za su iya inganta rayuwa yau da kullum. Bayan ga Sarkin Kano da Labaran Matthew Kuka Sheka, sai kuma babban malami na jami'ar ABU kuma mai bincike Abubakar Muhammad da Aisha Yusufu mai rajin kare hakkin ɗan adam. Sauran sun haɗa da Haruna Oti, matashin tattalin arziki, da Otedu Peterside, ma'aikacin banki zuba jari, da Dr. Salamatu Suleiman, kwamishiniyar ECOWAS. Dudu Mamman Manuga, jagoran mata na Labour Party, Ibrahim Waziri, Barbara Itim, James Opayemi, Ademolekun Osita Chukwuka da Senata Ola duk sun nuna goyon bayansu ga Dangote. Sun bayyana cewa bayan shekaru da dama na gazawar matatun gwamnati da asaran tiriliyoyi a tallafi da kuma dogaro da shigo da man fetur daga waje, matatar Dangote ta zama abin koyi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.